إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، قال الله تبارك وتعالى: إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. رواه البخاري ومسلم. فيا من يرجو الجنة ويا من يسعى لرضا الله، اعلم أن بناء المساجد ليس مجرد جدران تشيد، بل هو بناء للإيمان وغرس للتقوى وصدقة جارية لا تنقطع. كم من رجل بنى مسجدا فصلى فيه الناس وتلي فيه القرآن وتعلم فيه السنة، فكان له من الأجر ما لا يحصى، حتى بعد وفاته يكتب له الأجر في صحيفته وهو في قبره. يا عباد الله، إن بناء المسجد يؤد من أعظم أعمال البر، وهو من الصدقات الجارية التي تبقى بعد الموت، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. فمن بنى مسجدا فقد قدم صدقة جارية ينتفع بها كل من صلى، ينتفع بها كل من صلى، وكل من قرأ، وكل من تعلم، وكل من دعا. فلنسارع إلى الخير ولنسهم في بناء المساجد ولو بالقليل، فرب درهم سبق 1000 درهم، ورب عمل صغير عظيم عند الله. اللهم إنا نسألك الموافقة في القول والعمل. اللهم إنا نسألك الموافقة في القول والعمل. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، ya ‘yan uwa musulmi, muna miƙa godiyanmu ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sanya masallatayya a matsayin ɗaki nashi a doron ƙasa, ya sanya ta a matsayin manaratun lilhuda, wuraren da za su haskaka shirya, ya sanya masallaci a matsayin wani bugire na rahama, ya sanya masallaci a matsayin majalisa lil ilmi wa zikir, majalisi na ilimi, ya sanya masallaci a matsayin majalisi na karatun Alƙur'ani da ambatan Allah. Muna gode ma Allah, muna neman taimakon Allah, muna neman gafarar Allah, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin munanan ayyukanmu. Mun shaida babu abun bautawa a bisa ga cancanta sai dai Allah shi shi kaɗai. Muna shaidawar lallai Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Ya Allah ka daɗa tsira, ya Allah ka daɗin aminci, ya Allah ka daɗin kabbama da cicciɓa da jinjina ma wannan manzo naka da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda sun kabi tafarki irin nashi har ya zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, Ku tuna Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Tauba, aya na 18, yana cewa: "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir." Ka sani waɗanda za su raya masallatayyan Allah kaɗai su ne waɗanda sun kai imani da Allah, suka yi imani da rana ta ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake faɗi a cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito shi, Imam Muslim ya ruwaito, annabin rahama yana cewa: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna." Duk wanda ya gina ma Allah ɗaki, ya gina ma Allah masallaci a duniya, Ubangiji ta'ala zai gina masa gida aljanna. Ya kai mai neman aljanna, ya kai mai neman aiki na samun yardan Allah, ka sani lallai gina masallaci ba kawai gina gini ne wanda za a yi filasce shi kawai magana ya ƙare ba. A'a, gina masallaci gina imani ne, gina masallaci dashe ne na taƙawa a cikin zuciya, gina masallaci sadaka ne mai gudanar da har abada ba zai yanke ba. Nawa ne daga cikin mutanen da suka gina masallaci, sai mutum ya yi sallah a ciki ya samu lada, a zo a karanta Alƙur'ani a masallaci ka samu lada, a karantar da ilimi ka samu lada, a karantar da sunnar Manzon Allah ka samu lada. Dukkan wanda ya aikin lada, kai ma za a baka irin kwatankwacin wannan lada ɗin. Fakana lahu min al-ajri ma la yuhsa. Da ƙarke mutum saboda ya ba da gudumawa wajen gina masallaci, ya zamo yana da adadin ladan da ba a isa a san adadinsa ba har ya zuwa ranar da zai mutu. Ana kan rubuta masa lada a cikin littafinsa na ayyuka. Ya ku bayin Allah, ku sani lallai gina masallaci ana ƙirga shi a cikin manya-manyan ayyuka na ɗa'a ma Allah. Sadaka ce mai gudana wacce take wanzuwa har ranar tashin kiyama, kamar yadda manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: idan bawa ya mutu, iza mata ibna adama inqata amaluhu illa min salasin: sadaqatun jariya, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu. Idan mutum ya mutu, inqata amaluhu illa min salasin, aikinsa gaba ɗaya ya yanke sai dai ayyuka guda uku kaɗai. Na ɗaya, sadaqatun jariya, sadakar da ya wanda za a ta amfana da shi, ana ta amfana da shi har abada, zai ci gaba da samun ladan wannan sadaka ɗin har abada. Mafi riba cikin sadakar da za ka yi a amfana da shi har abada shine gina masallaci. Aw ilimin yuntafa'u bihi, ko ilimi da mutum zai bayar a dinga amfanuwa da shi. Daga lokacin da Imamul Bukhari ya rubuta littafinsa har yau ana karanta littafin, kuma har yau yana samun lada. Har yau ana karanta littafin kuma har yau yana samun lada. Sama da shekara 800, 900 zuwa 1000 da suka wuce, bal 1200, dubu da ɗari, dubu dai haka. I cannot recall perfectly, ba zan iya tuna date ɗin ba, amma dai yana ci gaba da samun lada. Saboda mene? Saboda ya yi ilimin yuntafa'u bihi. Haka nan wanda ya gina masallaci, duk shekarun da masallacin zai yi, so long as wani zai zo ya karanta Alkur'ani, za ka samu lada. Wani zai zo ya yi zikiri, za ka samu lada. Wani zai zo ya karantar da ilimi, za ka samu lada. Wani zai zo ya yi cajin waya, za ka samu lada. Wani zai zo ya huta, za ka samu lada. Za a zo a yi mitin a ciki, za ka samu lada har abada. Faman bana masjidan, duk wanda ya gina masallaci, faqad qaddama sadaqatan jariya, tabbas ya kaddamar da sadaka mai gudana, yuntafa'u biha, wanda yantafi'u biha, zai ci gaba da amfanuwa da ita, kullu man salla, duk wanda ya yi sallah a ciki kana da kamisho. Wa kullu man qara'a, duk wanda ya karanta Alqur'ani a ciki kana da kamisho. Wa kullu man ta'allama, duk wanda ya tsaya a ciki ya nazarin ilimi ko ya karantar da ilimi ko aka gabatar da wa'azi a ciki, kana da kamisho. Wa kullu man da'a, duk wanda ya zo ya yi da'awa a ciki kana da kamisho. Dan haka ne falinusari ila alkhair, ya zama dole mu yi gaggawa zuwa ga aikin alheri. Walinushim fi bina'il masajid, mu ba da gudumawa wajen gina wannan masallaci. Gashi nan kuna gani, an ɗauki shekaru Ana tara taro sisi, amma na account yanzu ko ya ɗaye ne ko menene, da na san akwai anan, ko an yi fenti ne ko? Na'am, gashi a jikin ƙofar masallaci. Ana tara, ana tara, ana tarawa da taro da kwabo da sisi, har ya kai matsayin da yau ko a cikin wannan satin aka ce wannan aiki bari a fara shi, kuma gashi an fara. Don haka muna kira da babban murya ga bayin Allah masu neman rahamar Allah, bayin Allah masu neman yardan Allah, bayin Allah masu neman aljannan Allah, bayin Allah da suke da bukatu a wajen Allah. To ga bukatan bayin Allah, ga bukatan bayin Allah. Allah ta'ala ka datar da mu, Allah ta'ala ka yi mana rahama, Allah ta'ala ka ba mu abin da za mu bayar, Allah ta'ala ka ba mu zuciyar da za mu bayar, Allah ta'ala ka sa ikhlasi a cikin ayyukanmu, Allah ta'ala ka sa duk abin da muka yi mun yi shi ne domin ka, Allah ta'ala ka ribaci rayuwarmu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.